Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da rabon takin zamani ga ƙananan manoma. An buƙaci sabbin sojoji da su kasance masu ƙwarewa akan aikinsu. Haka kuma ana ƙoƙarin rage tsoron darasin lissafi a tsakanin ɗalibai. Barkamu da wannan lokaci, sunana Rukayya Naja'id, ga labaran namu. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da rabon takin zamani kyauta ga ƙananan manoma a ƙarƙashin shirin tallafin kayan noma na Renewed Hope. Ministan aikin gona da samar da abinci Abubakar Kyari ne ya jagoranci rabon buhunan taki 100,800 ga manoma fiye da 25,000 a jihohi bakwai na shiyar arewa maso yamma. Awwal Halliru na da ci gaban wannan rahoto.
Jihohin arewa maso yamma bakwai sun ci gaba da zama masu ƙasar noma kuma suna da matuƙar muhimmanci ga shirin samar da wadataccen abinci na ƙasa. An bayyana ƙaddamar da shirin a matsayin wani tsari na musamman da aka hassasa domin ƙara yawan amfanin gona da ƙarfafa wadatar abinci da kuma tallafa ma ƙananan manoma a faɗin yankin. A kashin farko na shirin, za a raba buhu 100,800 na taki ga manoma 25,200 a jihohi bakwai na arewa maso yamma. Bisa tsarin rabon kuma, jihar Katsina kaɗai an ware mata buhun taki 20,100,180 domin manoma 5,045 a ƙananan hukumomi 34 na jihar.
Wannan taki ba ƙarshen shi kenan ba, akwai wanda za su sake kawowa, akwai wanda kuma banki na agriculture shi ma zai kawo, duka ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. So in Allah ya yarda, mutanen jihar Katsina, ku sha kudurinku, kuma muna godiya ƙwarai.
Ma'aikatar ayyukan noma da wadata abinci ta tarayya ta ce wannan tallafin ya zo a wani muhimmin lokaci na damunar bana.
Ƙaddamar da wannan ba da taki a kyauta ma manoma don su ci gaba da yin noma wanda zai sa a samu wadataccen abinci.
An yi kira ga manoman da su rungumi hanyoyin noma na zamani masu jure sauyin yanayi. Masu ruwa da tsaki kuma sun jaddada cewa kada a ci gaba da kallon noma a matsayin abun biyan buƙata kawai, sai dai a matsayin sana'a mai riba da za a iya sauya rayuwar al'ummar karkara da bunƙasa tattalin arziki.
Gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar aikin gona da samar da abinci ta tarayya ta ƙaddamar da shirin gyara da farfado da ƙungiyoyin haɗin gwiwa na ƙasa ƙarƙashin shirin Renewed Hope domin bunƙasa tattalin arziki da kuma tabbatar da wadatar abinci a ƙasar nan. Ministan ƙasa a ma'aikatan aikin gona ta tarayya Aliyu Sabi Abdullahi ne ya ƙaddamar da shirin a jihar Kaduna, wanda za a aiwatar da dukkan shiyoyin siyasa guda shida na Najeriya.
Daga noman amfanin gona zuwa kiwon dabbobi, harkar noma na ci gaba da kasancewa mafi girma mai samar da ayyukan yi, tana tallafawa rayuwar al'umma da ƙarfafa bunƙasar tattalin arziki, gami da tabbatar da samun wadataccen abinci. Da yake fahimtar da muhimmiyar rawar da manoma da ƙungiyoyin haɗin gwiwa ke takawa wajen kawo ci gaban ƙasar nan, Ma'aikatar Tarayya ta Noma da Tsaron Abinci, ta hannun sashen haɗin gwiwa na tarayya, ta ƙaddamar da ziyarar wayar da kai ta ministan akan tattara hannun jari na Bankin Haɗin Gwiwa na Najeriya da kuma wayar da kawuna. Jihar Kaduna a matsayin cibiyar shirin. Wannan tsari na daga cikin aiwatar da shirin a dukkanin shiyoyin siyasa guda shidda na ƙasar nan, ƙarƙashin shirin gyara da farfaɗo da ƙungiyoyin haɗin gwiwa na Renewed Hope, wanda ke da nufin ƙarfafa cibiyoyin haɗin gwiwa da inganta samun damar samun kuɗaɗen tallafi da kuma bunƙasar sauyin fasaha a wannan fanni. Ƙaramin ministan noma da tsaron abinci Aliyu Sabi Abdullahi da wakilin gwamnan jihar Kaduna sun bayyana cewa ana sa ran bankin da ake shirin kafawa zai samar da ayyukan kuɗi masu sauƙin samu ga mambobin ƙungiyoyin haɗin gwiwa, gami da ƙananan manoma da masu sana'o'in karkara.
Domin haɓaka yawan amfanin gona da ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
A nan Kaduna na san akwai abin da ake kira Milcopal, Milk Cooperative Producers ko Milcopal, masu madara. To, duk wannan abu ne wanda cooperative suka yi, kuma abubuwa sun tabarbare, shi yasa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umurce mu mu dawo da martaba da kuma kima na wannan cooperative society.
Cewa duk al'ummanmu an sun shiga cikin system na wato economy ɗin ƙasan, abu ne wanda yake shi mai girma gwamna abin da ya fara sa hannu kenan, executive bill. Tun an buɗe account fiye da miliyan 2.500 na ƙananan manoma, ƙananan masu sana'a, people with disabilities, wanda duk sako-sako karkara sun shiga cikin system, wanda duk wani tallafi da gwamnati take yi muna amfani da wannan ne ta hannun ƙungiyoyin nan.
Haka kuma za a yi amfani da fasahohin zamani domin inganta adana bayanai da tabbatar da gaskiya da riƙon amana, gami da samar da ingantacciyar gudanar da ayyukan yi. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Babban hafsin sojin ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya hori sabbin sojojin rundunar sojin ƙasa ta Najeriya da su kasance masu ƙwarewa a aikinsu tare da nuna matuƙar kame kai a duk lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Babban hafsin sojan ya bayyana hakan ne yayin bikin yaye da kammala horar da sabbin sojoji sama da 5,000 na rukuni na 90 wanda aka gudanar a makarantar horas da sojoji ta Najeriya da ke Zaria. Habiba Tuga na da cigaban rahoto.
Wannan ne sabbin jami'in sojan kasa guda 5,875 wanda suka karɓi horo na watanni 6 domin tunkarar taɓarɓarewar tsaro a ƙasa. Babban hafsan sojan Waidi Shaibu, wanda ya taya su murna da jajircewan kammala ɗaukan horon, ya ce suna da babban ƙwarewa wanda duk mai ƙaunar ƙasa ka iya yi. Hafsan sojan ya kuma tunashe su da cewa sun shigo aikin ne a lokacin da ƙasa na fuskantar taɓarɓarewar tsaro, kuma kamata ya yi su nuna ƙwarewa ta wurin kare ƙasa.
On able-bodied youths, mostly between the age of 19 and 22 years old, who are willing to defend its territorial integrity.
Janar Shaibu ya kuma kara da cewa kamata ya yi su zama masu nuna bajinta da ƙwarewa da bin ka'idodin aikin soji domin samun mafita a yanayin tsaro da ƙasa take fuskanta.
The two sub-guard commanders are Lieutenant F.N. Omini and Lieutenant Sule. Behind one guard is two guard, and two guard is commanded by Major N. Hassan. He has two sub-guard commanders, Lieutenant G. Akara and Lieutenant A.H. Galadanci. Three guard is commanded by Major A.
Ƙarshen rahoton kenan.
Mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya Kashim Shettima ya jagoranci gwamnonin jihohi, mambobin majalisar zartarwa ta tarayya, shugabannin siyasa da sauran masu ruwa da tsaki domin wata addu'a ta musamman don girmama marigayiya Habibat Mogaji, mahaifiyar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. An gudanar da addu'a ne a National Mosque da ke Abuja. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun da labaran namu zai ci gaba.
Gaskiya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin nan.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsabtace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke, ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Barkanmu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Yayin da Najeriya ke ci gaba da ƙarfafa tsarin demokradiyya da shiga cikin harkokin siyasa, masu ruwa da tsaki a jihar Jigawa sun sake jaddada muhimmancin zaman lafiya, haɗin kai da kuma kyakkyawan ɗabi'ar 'yan ƙasa ta hanyar wani gangami wayar da kan masu kada kuri'a da gina zaman lafiya. Sani Labaran Salisu ya ba da rahoton cewa matan gwamnan jihar Jigawa, Amina Umar Namadi, ce ta jagoranci gangamin zuwa al'ummomin Fulani da ke wajen birnin Dutse domin wayar da kan jama'a kan muhimmancin shiga zaɓe cikin lumana da kuma ba da gudumawa ga cigaban demokradiyya.
Yaƙin neman wayar da kan masu zaɓe, haɗin kai da gina zaman lafiya ya mayar da hankali wajen inganta zaman lafiya, haɗin kai da kuma ƙarfafa 'yan ƙasa su shiga cikin harkokin dimokuraɗiyya. Shirin, wanda ya haɗa mambobin al'umma da masu ruwa da tsaki, ya jaddada muhimmancin shiga cikin zaɓe cikin lumana, wayar da kan masu zaɓe da kuma alhakin haɗin gwiwa wajen gina dimokuraɗiyya mai ƙarfi a Jigawa da Najeriya baki ɗaya. An yi kira ga mahalarta taron da su ƙarfafa zaman lafiya da lumana, musamman yayin kaɗa kuri'a, su mutunta ƙa'idodin dimokuraɗiyya, sannan su bayar da gudunmawa mai amfani wajen ci gaban al'ummarsu.
Hakikanin gaskiya, jihar Jigawa jiha ce da take cike da zaman lafiya, kuma dukkan mu mun sani a nan. Wasu jihohin suna sha'awar jihar Jigawa ko kuma su kawo mana ziyara su ce su ba su ma san haka Jigawa take ba. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara mana zama lafiya. Shugabannin ƙungiyoyi na Fulani da suke nan wurin, shugaban Miyetti Allah da shugabannin da suka haɗu a nan gaba ɗaya. Akwai kyaututtuka ko in ce saƙonni da muka zo da su da za mu ba su kamar yadda muke gani a nan. Ni dai saƙona na mata ne, kuma wajen mata na zo. Mazan ma dai ba mu bar ku a baya ba, amma dai wannan zuwan na mata ne. To mata, salamu alaikum.
Ga sabuwar senior secondary school nan fil ya yi mana ita, Allah ya saka da alkhairi. Idan muka juya baya nan, Your Excellency, muna sake ba da notification cewa His Excellency, under his administration, an gyara junior secondary school, ta dawo sabuwa fil, an furnishing nata, an sa mata malamai. Muna godiya ƙwarai da gaske. Your Excellency, a wannan gwamnati ba abin da za mu ce a wannan mazaɓa, gwargwadon hali local government council, bisa sahalewar council na local government, mun yi iya ƙoƙari wajen tabbatar da kawo ruwan sha a wannan mazaɓa tamu da mazaɓar kewayen da suke Dutse. Ana gyaran burtsatse. As at last year mun yi burtsatse sama da guda 65.
Wanda ko yanzu ka zo muka ɗauko ma list, wallahi akwai 'ya'yan Fulani sama da mutum 30 a cikin yaran da suka yi passing a mutum 133 suna cikin School of Nursing Birnin Kudu. In kuka je za ku gansu, 'ya'yanku ne, kuma mai girma gwamna ne ya muku wannan abu. Wannan gwamnatin ba ma roƙo kake ba, ita take bin ka har gidanka domin ta baka hakkinka da kake nema. To idan Bafulatani bai bi mai girma gwamna ba, ya faɗa mu wa zai ba a wannan jihar? Da haka hakki ne na ka sauke nauyin alkhairi da aka yi ma, ba wai zancen an zo awareness ba ne ba.
A gangamin da aka gudanar ga al'ummar Dundubus, masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin ƙoƙarin zurfafa wayar da kan jama'a Da ƙarfafa 'yan ƙasa su taka rawa sosai a harkokin dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Masu ruwa da tsaki sun ƙara jaddada muhimmancin yin gwajin ƙwayoyin halitta kamun aure, gwajin jarirai tun daga haihuwa da kuma fara ba da kulawa da wuri domin rigakafi da kuma inganta rayuwar masu fama da cutar sikila. Wannan ne ya kasance jigon wani taro da aka shirya domin bikin ranar cutar sikila ta duniya ta shekarar 2026 mai taken "Haskaka cutar sikila", wanda cibiyar inganta lafiyar masu cutar sikila da ke Kaduna ta shirya. Haruna Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan shiri da masu fama da cutar sikila suka gabatar ya bayyana irin gwagwarmayar da suke fuskanta a ɓoye da alamomin cutar, tare da jan hankalin ma'aurata masu shirin aure da su tabbatar sun san jinsin halittarsu kafin aure. Haka kuma sun yi kira ga gwamnati da ta ƙara ɗaukar matakai wajen magance matsalolin da suke fuskanta. Mary Oloja, Tijjani Abubakar Kasim da Abdulwahab Abdulsalam na daga cikin dubban masu fama da cutar da ke gudanar da yaƙin neman wayar da kan jama'a kan wannan yanayin rashin lafiya da ya sa wasu daga cikinsu suka daina zuwa makaranta.
Ƙafa ya fara damuna, na fara ciwo sosai, aka kwantar da ni kamin aka ce na zo ba na fita, ya fi shekara ɗaya ba na fita. Kamin na fara fita, aka ce in fara amfani da crutches domin ya taimake ni kar ƙafan ya zo ya yi affecting ɗina.
Da ba haka aka haife ni ba, kuma da ina samun lafiya sosai. Ana gasa min hannu da da ƙafa a Barau Dikko, amma yanzu ba a gasa min saboda ba ƙarfin hannu.
Za ka iya ɗaukan awa ɗaya kana wasu abubuwa wanda ni in na ɗauke shi zan ɗan ji wani ba daɗi a jikina haka. Yanayi da weather da aka sanar da mu kiyayewa ruwa, abubuwa masu sanyi, da kuma in zafi ya yi yawa shi ma yana taso da lalura.
Likitoci, ciki har da daraktar cibiyar bunƙasa lafiyar masu fama da cutar sikila ta Kaduna, Mardiya Magaji Inuwa, sun yi bayanai ga masu fama da cutar, iyaye da sauran mahalarta taron kan gwajin ƙwayoyin halitta, tantancewa da kuma abubuwan da ya kamata a yi da waɗanda ya kamata a gujewa domin rage kamuwa da matsanancin ciwo.
Ba ma son su samu malaria, mun sani ba muna son kullum a koyaushe suna da isasshen jini da ruwa a jikinsu.
Ku matsa kuma duk wanda ta haifi sikila, sauran 'ya'yanta ko ba su ciwo, ku tabbata su je a auna jininsu. Da nikan ce kamin a yi soyayya ce nisa ko kamin a yi aure. Yanzu ina roƙon gwamnati su rubuta a ƙarƙashin takardar haihuwa cewa genotype, wato awon jini, yana da muhimmanci. A je a auna kamin yaro ya fara firamare, wannan da in zai shiga da takardar haihuwar shi da takarda an san jinsin jinin shi.
Sun bayyana cutar a matsayin wata matsala ta lafiyar da ta fi shafar al'ummar Afirka, wadda ke jawo wa marasa lafiya matsanancin ciwo, tare da kira da a ƙara wayar da kan jama'a. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Asibitin Lesha, ɗaya daga cikin manyan asibitoci masu zaman kansu a Abuja, ya gudanar da wani shirin kula da lafiya kyauta ga al'umma a barikin 'yan sanda da ke Kuje, inda fiye da mutum 500 suka amfana. Shirin na daga cikin ayyukan tallafawa jama'a na asibitin da nufin inganta samun ingantattun ayyukan kiwon lafiya ga al'umma, tare da tallafawa ƙudurin gwamnatin tarayya na samar da ayyukan kiwon lafiya mai sauƙi ga 'yan Najeriya.
Mazauna barikin 'yan sanda na 44 da ke Kuje sun fito domin amfana da aikin kula da lafiya kyauta da asibitin Lesha da haɗin gwiwar hukumar kula da lafiyar 'yan sanda suka shirya. Shirin ya ba da dama ga waɗanda suka amfana a gwada su tare da ba su magunguna kyauta. Hakan na da nufin inganta lafiyar al'umman barikin. Daraktan gudanarwa ta asibitin Lesha, Sharon Suleiman, ta ce aikin kula da lafiyar kyauta wani ɓangare ne na aikin asibitin domin tallafawa al'umma.
Usman Usman Alhaji shine shugaban kula da sashin ba da magunguna na asibitin Laisha.
Eh, magunguna da abinci duk da ake bayarwa a nan kyauta ne, ba kuɗi ake biya ba. Saboda mu nuna gudunmawa da ma al'umma baki ɗaya. Sannan asibitinmu is available na kowa ne, kowa da kowa, talaka, mai kuɗi, kowa zai iya zuwa ya accessing lafiya asibitin. Saboda services namu masu sauƙi ne kuma ma kowa da kowa, ba wai sai mai kuɗi ko ta kowa da kowa zai iya accessing.
Waɗanda suka amfana da suka haɗa da mata, yara da kuma tsofaffi sun bayyana godiyarsu ga wannan karamci.
Sun yi ƙoƙari, sun zo a the right time. Muna nan muna fama da malaria, soro kowanne rana. Kuma da suka zo aka yi mana test, an samu yaranmu da su malaria, mu ma an same mu, gaskiya muna farin ciki.
Wannan magani da na gani, gaskiyar lamari ko 20,000 ba za a iya bani shi ba. Magana ta gaskiya, ni kaɗai ma kenan, ina ga yarana, ina kallon da ni da yarana mun zo mu shida. Kowanne an duba mu, an ba mu magani, an ɗora mu kan magani abin da ya kamata.
Kwanakin nan muna fama ne da su zazzaɓi na malaria da wasu abubuwa daban-daban. Zuwan kuwa nan ya yi taimako ne da yawa, saboda wasu fa su tashi daga nan su je asibiti yana da wuya. Amma kagan zuwan kunnan ya cece mutane. Ko ni ma ina diya ga ciki, saboda ina fama da zazzaɓi tun last week, amma ban iya tafiyan asibiti ba. Kai a ta ma jiya fitowa ma ya gagare ni.
Masana kiwon lafiya sun gano matsalar cutar fitsari da jini wato bilharzia a tsakanin yara da ke barikin sakamakon wanka da suke yi a kogi. Sun shawarci iyaye da su hana 'ya'yansu zuwa wanka kogi tare da kai duk wanda aka samu da wannan matsala zuwa asibiti. Da wannan aikin kula da lafiya kyauta da kuma waɗanda za a yi a nan gaba, asibitin Laisha ya bayyana ƙudurinsa na tallafawa ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen inganta lafiyar al'umma. Asibitin Laisha da ke gini mai lamba na 24 a kan titin Kitwe a Zone 4 Abuja ya tabbatar da shirinsa wajen ci gaba da kula da lafiyar al'ummar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Kudan, labaran NTA Hausa.
Ƙarfafa ƙwarewa da hazaƙa a fannin lissafi tsakanin matasa na ƙara samun kulawa yayin da ɗalibai da dama ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsoron darasin lissafi. Umaima Shehu ta ba da rahoton cewa ɗaruruwan ɗalibai ne suka halarci gasar Olympiad ta lissafi ta shekara ta wannan shekara.
Ɗalibai daga makarantu daban-daban a jihar Kaduna sun halarci gasar lissafi ta biyu ta shekara-shekara wadda ƙungiyar malamai ta masu nazarin lissafi ta Najeriya ta shirya. A cikin tsawon sa'o'i 2, ɗaliban sun nuna basirarsu da ƙwarewarsu ta fuskar lissafi, inda suka fafata tare da bayyana hazaƙarsu, ƙirƙire-ƙirƙirensu da kuma dabarun warware matsaloli. Shafa'atu Sadiq Bugaje da Abubakar Nasir na daga cikin ɗaliban da suka shiga gasar, inda suka ƙara haɓaka tunani mai zurfi da fahimtar darasin lissafi.
Allah ya sa in ci wanda su ma suka zo rubutawa, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa muna cikin wanda za su ci.
Bai yi wahala sosai ba. Ina so in ci insha Allah.
Makasudin wannan jarabawa da muke ma yara mu 'yan firamare zuwa secondary school shine domin mu kawar da tsoron lissafi a tsakanin ɗalibanmu. Akwai zango na biyu a wannan jarabawa da muke zanawa. A yara wajen 900 sun zana zango na ɗaya, wanda sakamako ya nuna yara 190 ne suka samu damar zana wannan zango na biyu. A ciki za mu zaɓi mutum 12, huɗu daga firamare, huɗu daga junior secondary, huɗu daga senior secondary, wanda za mu tafi da su Osogbo insha Allah first week of September. A nan kuma za a sake jarabawan, sannan za a zaɓi mutum ɗaya a kowane category zuwa uku wanda za su ya zama su ne suka zama gwani tsakanin tsara a Najeriya.
Yayin da masu shirya gasar da manyan baƙi suka yaba da ƙoƙarin ɗalibai da malamai wajen bunƙasa ƙwarewar ilimi da kuma ƙarfafa gwiwar samar da masana lissafi na gaba. A Kaduna, Umaima Shehu Ahmed, labaran NTA.
Sai kuma labarin wasanni daga bakin wakilinmu.
Hukumar kula da ilimin firamare ta jihar Katsina ta dakatar da dukkan wasu harkokin wasan ƙwallon ƙafa a harabar makarantun firamare na gwamnati da ke faɗin jihar.
Dakatarwar za ta fara aiki ne bayan an samar da wasu filayen wasa ko cibiyoyin da suka dace domin gudanar da irin waɗannan wasanni ga masu amfani da shi. Hukumar ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin kare kayayyakin makarantun daga lalacewa ko kuma ɓarna. A wani labarin kuma, 'yan wasa shida daga makarantar koyon ƙwallon ƙafar jihar Katsina sun samu gayyata domin yin gwaji a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torpedo Zhodino da ke ƙasar Belarus. Wannan ci gaba ya biyo bayan atisayen tantance 'yan wasan da gwamnatin jihar Katsina ta shirya makonnin da suka gabata. 'Yan wasan da aka gayyata sun hada da Ismail Nuhu, Salisu Makama, Ahmad Muktar, Alhassan Sharif, Aliyu Abdullahi da Yusuf Umar. A wasannin matakin rukuni na gasar cin kofin duniya da ke ci gaba da gudana, ƙasar Masar ta doke ƙasar New Zealand da ci 3-1. A wani wasan da zai gudana a daren yau kuwa, ƙasar Faransa za ta kara da ƙasar Iraq. Ɗauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da wakilinmu Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Ja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya yi murabus daga aiki a daidai lokacin da yake da sama da shekaru 2 domin ci gaba da aikinsa. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. A cikin jawabi mai cike da tausayawa da ya gabatar a wajen ofishin Firaminista da ke Downing Street, Starmer ya ce, "Dukkan wata shawara da na yanke ta kasance ne domin fifita ƙasar da nake ƙauna. Saboda haka ne na yanke shawarar yin murabus daga shugabancin jam'iyyar Labour." Ya bayyana cewa za a fara tsarin zaɓen sabon shugaban jam'iyyar a watan Yuli. Ya ƙara da cewa zai ci gaba da riƙe muƙamin firaminista har sai an zaɓi wanda zai gaje shi, wanda ake sa ran zai karɓi ragamar mulkin kafin majalisar dokoki ta dawo daga hutun bazara a watan Satumba. Babban abokin hamayyarsa Andy Burnham ana sa ran zai rantse a matsayin ɗan majalisar dokoki a ranar Litinin bayan nasarar da ya samu a wani muhimmin zaɓen cike gurbi da aka gudanar a ran Alhamis. Hakan ya ba shi damar komawa majalisa tare da share masa fagen neman shugabancin jam'iyyar. Haka kuma Firaministan Malaysia Anwar Ibrahim ya yi alkawarin ƙarfafa matakan kare haƙƙin ma'aikata masu yin ƙaura daga Bangladesh a ranar Litinin, bayan jerin matsalolin take haƙƙin ma'aikata da suka shafi mafi yawan ma'aikatan ƙasashen waje a ƙasar. Kimanin 'yan Bangladesh 800,000 ne ke aiki a Malaysia, wanda ya kai kusan kashi 1 bisa uku na dukkan ma'aikata masu ƙaura a ƙasar. Waɗannan ma'aikata sun fuskanci matsaloli da suka haɗa da rashin biyan albashi da kuma zamba a harkar ɗaukar ma'aikata, lamarin da ya sanya mutane da dama suka maƙale bayan sun biya kuɗaɗen ɗaukar aiki masu yawa ba tare da samun ayyuka da aka yi musu alkawari ba. Firaminista Anwar Ibrahim ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki matakai da suka dace domin kare haƙƙin ma'aikatan masu ƙaura tare da inganta walwala da yanayin aikinsu a Malaysia. To madalla, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. 'Yar Naja'it, gare ki.
To madalla Ahmad Umar Kudan, sai kuma hasashen yanayi na ranar Talata 23 ga watan Yuni shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'id nake cewa ku huta lafiya.